Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa. Har na kwanta na ji ina jin kishirwa, na nufo kicin domin ɗaukar ruwa. Ji ne kamar ana magana cikin faɗa, wai gawa ne, ashe akwai taga a cikin kicin wadda ta haɗe da ɗakin su inna. Ba halina ba ne laɓe, amma zan so in ji faɗan me take. Wallahi kin ji na rantse miki, muddin Khalifa ya rabu da ke, karki kuskura ki zo min da kuka. Kallon ki ba zan yi ba, kuma in zaki dawo ma gida ba zan taɓa miki maganar ya maida ki ba. Tunda kin ɗauke ni sakara, ban isa da ke ba. Duk cikin 'ya'yana babu wanda yake wahalar da ni irin ki, Asma'u. To magana ta da ke ta ƙarshe ita ce, wallahi kika bari bakin halin ki yasa ya sake ki, na rantse da Allah kar ki nufo ni. Shashashar banza kawai. Sumayya ce ta ce, na ba zan fasa baki haƙuri ba, Asma'u ta yi laifi, ko ma in ce tana yin ba daidai ba. Amma ke uwa ce, karki ce haka, ki yi mata addu'a. Cikin fada ta ce mata, na gaji haka Sumayya, fada na nawa zan yi mata? Ai ba ta ɗaukan, ai ba ta ɗauken uwa ba. Da ta ɗauken uwa da ba ta yi abin da take yi ba. Mutanen nan ba mu da kamar su. Idan ta bari Khalifa ya rabu da ita, uban wa za ta samu da zai mata abin da yake mata? Na gama magana, kar ki sake ƙoƙarin kare ta ko neman mata afuwa. Jinjina kai ne na wuce ɗakina, ina jin babu daɗi. Asma'u za ta tafka kuskure a rayuwarta, domin uwa ba abin wasa ba ce. Bakin uwa masifa ne, muddin ka sake ta furta maka kalma mara daɗi, ka shiga ukunka. Me ke damunta da har kanta yake toshewa? Insha Allah ba zan bari haka ta faru ba. Aurenta da yaya ba zai rushe ba ko don samun kwanciyar hankalin innar. Hakika inna uwa ce ta gari, kuma da a ce ana haifar halin mutum, to kuwa Asma'u ba za ta yi abin da take ba. Allah ka saka mu iya sarrafa zuciyarmu, ka sa mu fi ƙarfin shedan. A daren Sumayya ta raka ni wajen Anti Fatima. A cikin daren ta fara mu wankin jiki. Wani ruwan turare ne ta ringa mulke min jiki da shi sabo da lungu. Wani ɗaki muka shiga na zauna, daga ni sai ƙananan kaya. Na fi awa guda da rabi a ciki tana gurje min jikina, muna taɓa hira duk akan yadda zan gyara kaina da kulawar da zan ba mijina. Salo salo tana ɗora ni a kai. Tun yana jin nauyin ta na daina ji. Yaya ya kira ni yana faɗa min ina na tafi har yanzu ban dawo ba. Hakuri na bashi, na ce ga mu nan kan hanya. Da jin muryarsa ransa a ɓace yake. Na ce a raina Allah ya sa ba ni ce sila ba. Ko da muka je gidan, bakin gidan na gan shi zaune kan wani benci. Ya dafe kan shi, Sumayya ta cikin gida, ni kuma na tsaya wajensa. Cikin dardar na ce, yaya ka yi haƙuri don Allah. Ɗagowa ya yi idonsa ja, muryarsa da shi ya ce mun, ba komai love, mu je ciki. Har kun yi soke na ina Sumayya? Ina kallon shi cike da tausayi na ce, ta wuce ciki. Yaya baka da lafiya ne? Ya girgiza kai kurin ya ja hannuna muka tafi ɗakina. Zaunar da ni kan gado, shi kuma ya kwanta ya ɗora kansa a kan cinyata. Ganin haka ya sa na cire hijabina na gyara mishi kanshi, ina ɗan yi mishi wasa da gashin shi. Lumshe idon sai bai ce komai ba tsawon lokaci. Ni kuma ban takura mishi da magana ba, na ci gaba da yi mishi abin da nake. Mun kai minti 5 haka ya buɗe idonsa yana kallo na cikin damuwa ya ce, ki yi haƙuri pretty. Shafa fuskarsa ne na ce, me kai mun da kake bani haƙuri? Ko ma me kai muni na yafe maka. Ajiyar zuciya ya ja yana riƙo hannuna, sannan ya ce, ki yi haƙuri, za mu tafi da Asma'u Cyprus. Wani irin duka a ƙirji na yi, wani abu ya zo min wuya mai ɗaci, amma sai na kira hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na sake nanata kusan sau uku ina lumshe idona, sannan na iya buɗewa. Bakina da na ji yana ɗaci saboda maganar da ya min. Na ce, yaya duk yanda ka ce haka za, in har kana ganin da ita ɗin za ku tafi, wallahi ni ba zan ɗaga maka hankali ba, na san dai akwai lokacin da za ku dawo. Wani irin mugun santa da tausayinta ne ya narke mashi a cikin kokon ran shi. Tashi ya zauna ya tallafo fuskata. Cikin sassanyen murya ce, na gode miki, na gode da kika amince love. Dan da a ce baki amince ba, ko me zai faru sai dai ya faru, ba za mu tafi da ita ba. Na san abin zai miki babu daɗi, ki yi haƙuri dan Allah. Hada ya bacin raina ne saboda iyakar kulewa na kule. Me Asma'u take takama da shi? To kuwa za ta sha madarar bakin ciki in dai kishi take yi. To kuwa tunda ta dage sai ta bi mu, za ta kwankwaɗe shi har sai ta amayar da shi. Cikin nuna rashin damuwa na ce masa, haba yayi miya a ciki?
Ta zo mu je, kai ma in har ka bar ta nan ɗin hankalinka rabuwa zai. To babu wani abu. Sai lokacin ya saki ransa ya ce ban san me yasa Asma'u ta fiye son kanta da yawa ba. Ba ta son na zauna lafiya. Asma'u ta daina ganin girma na matsayin mijinta. Ba ta daraja ni, kishi da san kai ya rufe idanta. Amma tabbas haƙuri na akan ta ya zo ƙarshe. Ina gab da ɗaukar mataki sosai a kanta. Na girgiza kaina na ce kar ka biye mata, har yanzu akwai yarinta a tare da ita. Kuma kar ka duba halinta, ka duba yadda inna za ta ji in har ka ce za ka yi abin da zai ka batanci. Ka ƙara haƙuri, za ta ƙara komai lokaci, za ta gyara komai, lokaci ne da shi. Allah ya sa. Amma dai idan ta kai ni bango kowa zai ji ba daɗi. Ki fara shirin, insha Allah nan da kwana 6 za mu wuce. Na ce Allah ya kai mu rana, yanzu ka tashi ka je kwanta, dare na yi. Ƙara dawowa kusa da ni ya zauna ya ce to kuma sai da kora, ai sai ki bar ni mai hirar mu ko. Ni wani sabon kamshi ma na ji kina yi. Cewa na yi ba wani kamshi, kawai dai nan ka kwana biyu ba ma haɗu ba ne shi yasa. Gaskiya a'a, wannan daga jin kamshin na daban ne. Ni dai so nake yayi ya fita saboda na san halin yaya. Da ƙyar na samu na ce dan Allah ya tafi, ana jiran shi. To shikenan zan tafi, amma kar ki rufe ƙofa, zan dawo da asuba. Na ce mai to, na rufe ƙofa na koma na kwanta. Walimar tariya sabba da ta auren mu ta yi yanda ake so, abokan yaya da abokan aikinsa da matansa duk sun zo, har da ogan shi na wajen aiki. Haka da ɓangaren antima mutanen ta sun zo sosai, ba kamar yan wajen aikinsu da mutanen unguwarsu. Sai surukanta mahaifin abban Sharifa. An ci an sha, an raba ta kawai da alkur'anai. Sai turaruka masu kamshin gaske. Ni dai ta waje na babu wanda ya zo. Dan jiya Daula bai bar ni na yi kawaye ba. A cewarsa baya son ana fitar da ni wani waje in ba makaranta ba. Duk wayansa kar wani ya sace ni ne. Sai gashi hakan bata amfanar ba. Hakika duk wanda ya zo ya ga gidan yana yaba cike da son barka. Flat house ne mai ɓangare biyu, kowanne na da 3 bedroom da dining room da kuma falon baki da kuma babban falo. Ta ko'ina dai ya haɗu, ga shuke-shuke sun ƙara ƙawata gidan. Wajen fakin ma babban waje ne. Bayan tashi daga walima kowa ya watse sai yamu yamu. Ganin duk za mu tafi ma bar su, Abba da amma suka roki alfarma akan inna da su su zauna tare da su, gidan zai musu girma su kadai. Ya ce to in har za su zauna zan fi son haka. Ga su nan sai ku ji ta bakin su ko anti ta ce sosai kuwa, ka ga yin Abba baya nan amma ta ba za ta na zama da kewa ba. Duk da za mu samu musu masu aiki don ayyuka su dan yi mata sauƙi. Amma ce ta ce ni ba na son kwashe-kwashen masu aikin na Aisha. In aka samu guda biyu ma sun isa. Mazan kuma aka samu mai gadi da mai kula da zagayen gidan, sai direba da mai wanki da guga sun isa. Sauran abin da ya rage duk zan iya kayana. Ina jin lafiya sosai tana samu na. Yaya ce shikenan, amma yadda kike so haka za a yi, ga kuma su ina kusa da ke. Sai su zauna wancan ɓangaren. Ita da Salisu, dan Sumi ma kwanan nan zan ba da ita tunda ta samu mijin da ya dace. Sun koyar da kai ta yi, ni kuma cike da kunya take cewa matar yaya bana so. Na ce sorry Mrs. Mahfuz, na daina. A rana ta yi ne mata gwalo. Ina ta ce to ya za ka da wancan gidan kuma Khalifa, kar fa mu zo nan mu takura musu. Abu ya ce haba dai, wani irin takura, mutum ai rahama ne. Ki bari kawai ku zauna a nan ɗin, ko da bana nan ita Aisha ba za ta ke jin gidan ya mata shiru ba, dan zan koma business ɗina. Zaman ba zai mun daɗi ba. Ya ce dama abin da zan ce maka kenan, Allah ya taimaka. Sannan game da tafiyar mu Cyprus, mun yanke cewa za mu tafi mu duka. In ya so zan samu a min canjin gidan da zai ishe mu har sanda za mu dawo. In muka dawo kuma can tsohon gidan ina zan ajiye Asma'u. Nadiya kuma akwai gidan da na gina a unguwar Anti, zan bar ta a can. Asma'u kamar ta mutu ji take kamar ta fashe da kuka. Ta ce ba ta yarda ba. Ba ta son tsohon gidan, sabon take so, ai ita ce babba, kan me zai bambanta su. Amma sai ta yi shiru ta ji me za a ci a kai. Amma abin haushin ba wanda ya nuna wani abu. Anti ta ce hakan ma ya yi daidai, don dama ba zan so ka haɗe su gida guda ba, gara kowace da nata zai fi.
Har za a tashi antin ta ce, "Yauwa, ina so ka bar min Pretty waje na har sanda za ku tafi." Bata fuska ya ɗauke kai ya ce, "Gaskiya ki haƙuri, gida za mu wuce daga nan ni da su." Ina ta ce, "Ka yi haƙuri kai kuwa, duk kwana nawa ne in Allah ya kai mu." Kunyar ta yaji yana so saka yana kallo ni, ni kuma ni kamar ban gan shi ba. Ya ce, "Shikenan, ga ta nan an bar miki." Aka sa dariya da aka kowa ya watsi, aka bar Inna da Amma da Abba, sai Sumayya da Salisu da ya zo yau daga Kano. Ni da anti da yara muka wuce gidanta. Already da ma abban su ana gama ya wuce, yana da wajen zuwa. Ya shi da Asma'u suka ɗauki hanyar gidan Inna. Babu alamun sassauci akan fuskarsa, ta mawaka ya daure ta. Sai karansi bai taba sanin wani abu wai ta dariya ko murmushi ba. Tunda suka ɗauki hanyar gidan fuskarsa babu annuri ko kaɗan. Ba za ka taba cewa ya san wani abu wai dariya ko murmushi ba. Ta ma haka ya ɗaure ta. Asma'u ko a jikinta, duk da haushin da za a bar ta a gidan Inna tsohon gida, hakan biyana ta jin farin cikin ba za su kasance su kaɗai a wannan kwanakin ba, ko ba komai za su wala. In ta dage ma ta mantar da shi waccan mayyar. Ta rasa da Minadiya ta fi ta har da yake rufe idansa yana shuka mata rashin mutunci. Kwarkwasa da kwalliya yi masa take, girki ta iya, haka tana kula da jikinta da tsaftar muhallinta. Bata gaza masa a wajen kwanciya ba, to me yasa yake mata wulakanci duk saboda ita? To ba zan ƙyale ba walla, ba zan zuba ido ina kallon a raba ni da mijina ba. Ko ta tsiya sai na kwato kaina martaba da yanci na. Idan inna ba ta kishi na, ni ina kishin kaina. Satar kallon shi ce ta ɗauke kai don wannan fuskar tasa sai ta sa ta ji fitsari. A ranta ta ce, "Zaka sauko ne da mun je gida, ni na san ta inda zan biyo maka, sai ka mance da wata har ma da sunanta." Ta ci gaba da yi wa Mayin wasa kamar ba ta komai ba, don a ganin ta ita bata ga abin da ta ba har da zai wannan dogon fushin yana cin magani. Haka dai ta tatsuniyar gizo ita kaɗai har suka karasa gida. A gyare yake tsab, mai gadi ya buɗe musu, yana dukawa yana gaida su. Hannu kawai daga mishi ya tusa kan motar ciki. Waje ya samu ya faka motar, ya fito a tunzure ya rufe ƙofar motar, ya sa kanshi cikin gidan. Can ɓangaren su da suka zauna wancan karan ya bar ta ɗaukar Muhin ga jakarta ta kaya. Da ƙyar da ƙyar haka take jan jakar tana saba da ɗanta har cikin falonta. A gajiye ta jibge ta gefe, ta nufi ɗakin ta da Muhin ta kwantar da shi kan gado, ta shiga wanka. Tana fitowa shi ma ta mashi suka hau shirinsu. Tana yi tana mashi wasa suna dariya tare. Gayu suka ce ita da shi sai kamshi suke abinsu. Tana ɗaga shi sama tana cewa, "Bai mu je wajen daɗin ka mu ba shi haƙuri, ka ji ko? Mu je ka taya ni lallashin sa, na san in kana nan ba zai kore mu ba. Ko mu yin din momin sa." Ai kuwa ya bangala mata dariya kamar ya san me take cewa. Ita ma dariyar ta tana ajiye shi. Ta sallah suka fito. Ko kaɗan bata ji komai ba, ta san zai huce ne yanzu. Ƙofar a rufe take, ta tura da ɗan sanda tare da sallama. Hango shi ce can jikin gado. Ya gama sallah yana lazumi, ya sha farjan lafiya wadda ta sake fidda zahirin kansa. Ga mayataccen kamshin sannan ya mamaye ɗakin. Lumshe ido ce tana jin daɗin kamshin, ta lallaba ta kwantar da Muyin da ya fara bacci kan kafaɗarta. Sannan ta zagaya ta bayan shi ta rufe mishi ido. Cikin wani irin ɓacin rai da zafin nama ya fi ta daga bayan shi ya watsi da ita gefensa cike da tsantsan ɓacin rai. Muryar shi kamar ba ta shi ba, cikin wani irin sauri mai razanarwa nuna mata kofarsa yana cewa, "Fitan min daga ɗaki." Jikinta yana rawa kamar an jona mata shugabanta yana faɗuwa. Ta fara kokowar mikewa daga jefar da icen da ya har tana buguwa daga nansa. Labbanta na rawa, za ta yi magana cikin rawar murya ta ce, "Yaya, don girma na ce ki fita min daga ɗaki, ba na son maganar ki. Kafin na sake wata magana ki fice a nan. Wato kin ɗauke ni sakarai duk bayan abin da ya faru har kina da ƙwarin gwiwar tunkara ta, ashe kina ganin da abin da kika yi ya wuce? A ganin ki daidai kika ko? To ba ki ga komai ba, yanzu kika fara gani. Zo ki fice tunda ta zo ki fice min daga ɗaki." Tunda take rayuwarta da shi wannan tsawon ba ta taɓa haɗa su da ita ba, wannan bacin ran ba ta taɓa ganin shi ba. Yadda ya yi mata Sai ta ji tsoro, jikinta ya bala'in sanyi, jikinta ya bala'in sanyi. Da gaggawa ta nufi ɗaukan Muhim cike da masifa ce, ajiye shi, je ki abinki, ki je can da munafuncinki. Ba dai ni ne mara adalcin ba, ni kike kira a butulu wanda yake manta alkhairi, ko ba ni ba? Ya faɗa yana tunkarar ta. Toshe bakin ta tana girgiza kai, hawaye yana shidatowa. Wallahi te bala'in tsorata da shi. Ja baya take gani take dukanta zai kamar za ta mutu. Ta ce, yayi, na roke ka. In kika sake kira na yaya sai na balla ki, gara ki kira ni da Abubakar Sadiq. Ainihin sunan da ubana ya raɗa min. Ba dai ni kike gori ba, za ki iya zagi na ko za ki iya gaya min munanan kalamai. To saboda me ba za ki kira ni da sunan da aka raɗa min ba? Kuka take tana sake yunkurin bashi haƙuri. Ya ƙara daka mata tsawa, ki rufe min ƙazamin bakin ki. Ki bace min, bana son ganin ki. Ba dai Cyprus ba, za ki je Cyprus kan kuma za ki gane shayi ruwa ne. Ba sai na faɗa miki ba, maza ki fice min daga ɗaki. Haka ta fice a guje tana ruwan hawaye. Ranar kwana ta tana kuka kamar ranta zai fita. Shi kuwa jan ɗan shi ya suka ringa sharar bacci, babu abin da ya dame su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.